Ka taimaki bawanka. Jalla gwani ka taimaki bawanka. Shi sha'anin duniya ni ka dubawa. Idan wannan baya na son ka, ka ganowa. In wace ni na iya murna mu. Kaga mina hiki shegen gora. Ina mazan da ka farama ban ga mazan yaƙi ba. Mai gida ɗan wanza na gwamba ya gode. Na gode janwai na Ganduje. Janwai na Ganduje, janwai na Ganduje.
To ga wani zamana tsakanin aljanin Yahaya daga ɓangaren Gurmada da shi da ɓangaren Jamus kamar yadda kuke kallo.
Jama'a ya ce abin da ya saka ya ce ka ɗauko shi a aike. A nuna ma duniya jama'a ya kafe suna nan suna jinya bari ya samu sauƙi. Ya ce a bari su warke. Ɗali ƙwace hannunka a bari su warke. Jama'a ya ce a warke tukunna. Ciyama ina tambaya ina ƙara. Wai da Alhaji Mutari na Amadu da Jawai na Gandu wai Mutala. Eh, ba wani ba ta isa ka. Ka shigo godin malaka. Shagon yana da shiru yaya. Ka ɗaura hannu da hannu da shagon yana da shiru na. Sannan kuma ina abin lungu. Mustapha, Mustapha, ga ɗan alin ba ta isa ka yaya. Ta, ina abin lungu. Shi ma ya sa kayansa. Bai wannan. Kawo shi aljarin ya hayya. Kawo shi aljarin ya hayya. Shagon yana da shiru ka ɗaura hannun ka ɗan alin ba ta isa ka ɗaura hannun ka. Girba motar yaƙi ba a san ki sai ta ba ta na Bello. Sama ƙarfi ƙasa ƙarfi yaro ina za ka bi ka nemo hanya. Mai anguwa da halin dagaci. Mai anguwa ta biya. Ɗan ba Allah biya shi.
Masu kallo, kamar yadda dai kuke kallon wannan yaron, wato autan Kudawa, gashi nan ana fesa masa ruwa ya dawo. To yau dai masoyansa, kamar mu ce ɓangaren Kudawa, za mu ce kamar dai an ziga yaron dai ya hau zarra. To yau dai yaron nan gayi nan zai hau zarran Mustapha ɗan Shago.
To za mu ga yadda za ta kasance tsakanin wannan zarra da masoyansa suka sa shi ya hau, zai fita lafiya ko kuma zai zauna. Za mu ga yadda za ta kaya. Mustapha ɗan Shago dai da shi da Autan Kudawa, wato ga dai yaron nan kamar yadda yake kewayawa, kun gan shi nan. To yaro ne dai wanda yake tashe, kuma iyayen gidansa suka ga cewa ya dace ya hau wannan zarra. To yanzu za su taka wannan dambe tsakanin Mustapha ɗan Shago daga ɓangaren Jamus, shi kuma Autan Kudawa dama daga ɓangaren kudu yake. Ga damban nan dai yaron yana kewayawa, yanzu muna jiran Mustapha ya shigo mu ga yadda wannan damba za a yi shi. Kamar yadda muke muku magana ta wannan zarra, ga Mustapha ɗan Shago nan ya shigo da shi da wato wannan yaro mai tashi, wato Autan Kudawa. Za mu gani zarra ce aka hau yaro da babba, amma za mu ga yaya ake wannan dambe zai kasance. Gashi nan dai Mustapha ɗan Shago wato shine daga ɓangaren Jamus, gashi nan dai ko a'a. To muna gani dai, muna ganin wannan ce zarra ce, amma za mu ga kamar zai je ko ya shure yaron ya mamake ya wuce, amma mun ga dai kamar kuma dai to gashi nan dai. A mu dai yan kallo ne ga ma baya, muna kallo muna ganin yadda abu zai kasance a wannan guri. Ga dai damban nan, ga damban nan Mustapha ɗan Shago wato da shi da Autan Kudawa. Autan Kudawa dai yaro ne ba san dambansa ba ne, yau dai ya bawo wannan ya wannan zarra da kuke kallo ta wannan dambe. Ga dai damban nan kamar yadda kuke kallo. Musbahu Kano, Musbahu Kano YouTube ya kawo muku wannan dambe a garin jihar Kano kamar yadda kuke kallo. Ga dai damban nan. To shi dai kamata ya tashi ya shiga wa yaron kawai ya bige shi, amma fa ina ya ƙi kawai yaron dambe, amma fa kuma ta.
Shida mu kwana da shida, gobe jibi mu buge uku, mu kwana da uku, gata kuma mu tafi da final na mai girma ya saura wannan mashin ɗin. Amma fa wani fara hawa ni kan fara morewa. Eh, a gwada bature ko corona saka yawwa, ni na sani ba ka da tsoro tun da ka kori soja da gwamnati. Ga dabban nan tsakanin Autan Kudawa da shi da Mustapha ɗan Shago. Soja Gwamnati ga ganin ka ya taka, Mustapha na gudu. La ilaha illallah. Ga ran tara nan zai ba da fi sabilillahi, duk wanda ya ɗauka kare ba shi ko sisi. In bai taba zo in biya, in baka yi tafi sabilillahi ba ka zo in biya. Ta Mustapha ɗan Shago, Mustapha ɗan Shago, ka zo labaran na kira dogo dogo, labaran na kira. Ga dabban na taka.
Kalli shi labaran da suka zo. Labaran
A wanda kokowa, wanda kokowa.
Kai dogo ɗan litin kira.
Labaran na kira ya ce to shi kenan.
To ga dai damban nan, yaron ma shine fara kawo masa dambe.
Mustapha ɗan Shago da Autan Kudawa.
Ga dai damban nan.
La ilaha kai.
To yaro fa ya girma.
Kai kai ciyawa ba so kai haka ba. Sannan ka faɗi ta ka faɗi gaskiya.
La ilaha illallah ba kokowa ce. Eh, shi ya hau. Eh, amma hawan da ya ai turawa kai ko gobe yau na kisa ka san gobe kwana 3 bai da lafiya, kwana 4 bai da lafiya, zazzaɓi ya kama yi. Allah eh iya da kan fatawa ka daga tunani da yawan mono da Allah ya cikin da kuɗi kawai cikin ne kadai ya rage, amma duk tunani ya kawo mono. Ɗan ya bara fi sabilillahi, yana bara kuɗi kada na taka. To ku yi za ku yi so da daga maza. Ga dan na Autan Kudawa, Mustapha ɗan Shago, Mustapha na ɗan Aminu, Mustapha na ɗan Aliyu. Nuna musu za ka ci mashin Mustapha, nuna musu yaro bai kai gayya sai ya tare da manya lashi. La ilaha illallah, wallahi kana sai mana da ruwar baka tashi. La ilaha illallah, kana sai mana da ruwar baka tashi. Ruwa uban nan kai Mustapha, la ilaha illallah, wallahi Allah na Allah kai Mustapha, la ilaha illallah, kai Mustapha, la ilaha illallah.
To, masu kallo, ga dambanan tsakanin Ramadan wato na ɓangaren Jamus da shi da ɓangaren wato Kudu, kamar yadda kuke kallo. To, masu kallo, ga wani dambanan yanzu, wato wannan yaron dai, wato autan Bahagon Sani Mai Maciji, shine wanda ya tashe a wannan damban mota wanda aka cire shi a ƙarshen nan. Wato wannan yaro da kuke gani wajen mutum bakwai zuwa na takwas ya kashe a damban nan. To, ga damban nan an dawo turmi na biyu. A kamar yadda kuke kallo, yau muna 10 ga watan 6 a 2021. Ga wannan dambe kamar yadda kuke kallo, an fara wannan dambe, ga dai damban nan matasa kenan wanda suke wannan shahararren dambe a wannan gida na Ado Bayero Sakwaya. Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan dambe, gashi nan. To, ga turmi na ƙarshe nan an dawo kamar yadda kuke kallo. Labari ya busa, ga dai damban nan. Yau muna 10 ga watan 6 2021. Labari ya ce in ba za su yi ba su kama gabansu.
Kallo ga wannan damana an take tsakanin Yalo ɗan Suru, shine mai gajeren wando daga ɓangaren Gurumada, shagon Yalo ɗan Suru, da kuma wato ɗan Fulani Bahagon Mai Maciji, shine mai dada aka mai farin wando daga ɓangaren kudu. Ga dai damban nan, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe a garin jihar Kano. To ga dai damban nan, ga damban nan. A Yalo ɗan Suru shine daga ɓangaren Gurumada, shine mai ɗan tauliyar gashi mai gajeren wando daga ɓangaren Gurumada. A yau muna 10 ga watan 6 2021 ake buga wannan dambe kamar yadda kuke kallo. Ga nan. Shikenan Bago Mai Maciji ya je ya kai duka ya faɗi a gaba da kuke kallo, shi da duka shi da faɗuwa. Masu kallo, kamar yadda kuke kallo ga dan manan tsakanin ɗan tashe da ɗan tashe. Wato wannan shine autan Kudawa mai jeans bulu daga ɓangaren kudu. Wancan shi kuma shine autan Bago Musa Kaduna ya bige shi. Wallahi autan Kudawa ya riko shi gashi nan. Ayya, autan Kudawa ya riko shi gashi nan da duka. Gashi nan autan Kudawa ya rufe shi da duka. Ga dan nan an koma turmi na biyu game da kuke kallo, autan Kudawa shine daga ɓangaren kudu. Wallahi ya gaba shi, wallahi autan Kudawa ya gaba shi. Wallahi ga ina autan Kudawa da autan Bago Musa Kaduna. La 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 ta ga dai dan nan, ga dan nan. Ayya, wallahi autan Kudawa ya matsa masa. La ilaha illallah. Wallahi ya fasa masa hanci ma ga nan. Ayya, ya kashe shi har kan buhu ya bi shi ya bige shi. Autan Kudawa ya bige autan Bagon Musan Kaduna.